Masu kallo da sauraron tashar NTA Hausa, tasha ta 165 a kan tauraron dan Adam na Star Times. Kamar kowane mako a daidai wannan lokaci da ni Aisha Abubakar Muhammad nake kawo muku shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa. Idan kuna biye da mu, shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa shiri ne da yake bibiyar ayyukan 'yan sanda. A wannan makon ma shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa ya samu bakuncin wani babban jami'in 'yan sanda a shirin namu. Ranka daɗe, sannu da zuwa.
Sannu ka madalla, na gode.
Masu kallon mu, shirin Ɗan Sanda Abokin Kowa ya samu bakuncin DIG Abdul Dahir Danwawu MNI. Idan kuna bibiye da mu, kun ga tattaunawar da muka yi da shi a makon da ya gabata, inda ya gaya mana irin ofisoshin da suke ƙarƙashin wannan ɓangare nashi na A department, kuma muka taɓa wasu daga cikin ɓangaren. A wannan makon ma za mu ji wasu ɓangarorin da kuma yadda suke gudanar da aikinsu. Ranka daɗe, wannan makon, a makon da ya gabata mun ɗan tattauna akan ɓangaren ilimi, wato education, kuma muka duba insurance, muka taɓa kaɗan a cikin pension. To a wannan makon ina so mu ɗan ƙarasa mu tafi airport da railway. Me ya kawo alaƙar airport kuma, wato filin jirgin sama tashi da filin jirgin sama dai ɗin haka ne shine airport, da kuma na jirgin ƙasa ɓangaren ka?
To alhamdulillah, kamar da yake sani ne, a duk duniya harkar tsaro ana so a same ta a ko'ina da mutane suke taruwa da yawa. Airport ya zama to gurin da mutane suke zirga-zirgar mutane, wasu su zo, wasu tafi. Saboda haka aikinmu shine mu kula da lafiyar mutane da dukiyarsu. Saboda haka a cikin tunanin iyayen gidanmu gabaki ɗaya, tun asali ya kamata aka ce a samu 'yan sanda a airport. A airport misali yanzu muna da commissioner of police guda wanda aikin shi ne ku tabbatar duk filin jirgin sama da 'yan sanda masu yagurin suna ƙarƙashin shi. Shi ne yake coordinating duk activities na ƙasa da shi kenan, sai kuma ba da report ɗin shi zuwa headquarters. Kin kamar yanzu misali da a yanzu muna da commissioner of police mai sunan Mukan, shi ne yake zaune a Lagos. Commissioner of police ne guda a Lagos yake zaune, kuma duk inda yake akwai tashar jirgin sama, to muna da officer a gurin. Kamar da ke je airport yanzu misali, akwai officer yake a international, akwai 'yan sanda ma a gurin. A domestic ma akwai 'yan sanda ma a gurin. A wasu domestic shine wani zirga-zirga cikin ƙasa, kuma inda wanda yake international shine tsakanin ƙasa da ƙasa, akwai wannan, akwai 'yan sanda ma na gurin.
cikin
Yanzu misali da ke mutum ne Kano ce, idan kin je Kano misali, ai kin san akwai gurin da a airport akwai airport police. Kina ganin su?
Ina ganin su.
Kina ganin su ko?
Ina ganin
su. So wannan muna haɗa aikin mu.
Amma ni, ranka daɗe, ban katse ka ba, na zata kamar aka ce, bari mu ɗauki jihar Kano. Kamar aka ce DPO na Kwakwaci, na zata yaransa ne za su je airport ɗin kamar yadda ake cewa bit by bit su je. Ashe babban sashi ne ma a ƙarƙashin ka.
To shi ma a taƙaice, to shi ma akwai DPO na airport inda kowa zai fi ganewa kenan.
Eh, haka.
Akwai DPO na airport. Shi wannan Kwakwacin, a'a, shi gashin kanshi daban yake ci daban. Kuma yanzu misali, shi DPO na airport yana cin gashin kanshi ne, yana reporting gurin commissioner of police na, a'a, ba na jiha ba, na airport. Amma kuma duk da haka da yake dai police police ne, commissioner of police zai sa shi ya masa wasu ayyuka wanda ya dace da airport. Amma shi mai kashi yana cin gashin kanshi da kanshi ne, akwai commissioner shi na airport.
Wato saboda wannan ɓangare yana ƙarƙashin ka, bari mu ɗauki kamar a ce Kano, a ɗauki Lagos, ɗauki su Enugu, duka kowanne kana da kwamishina a nan gurin?
A'a, ba kwamishina ba, a ce a gurguje ina da kamar DPO. Shi kwamishina yake da, ni nake kwamishina guda ɗaya a Najeriya.
Au, kwamishina Airport guda ɗaya.
guda ɗaya ne. Guda ɗaya ne a Najeriya.
Shi yake kula da
Shi kula duk da airport ɗin Najeriya.
To a ina yake da zama, a nan Abuja ko a Lagos?
Yana zaune a Lagos da zama.
To amma ranka ya daɗe, ganin cewa airport ɗin nan, wato filin jirgin sama fa yana da yawa a ƙasar nan. Shi kuma kwamishina guda ɗaya, ta yaya duka aikin shi zai zagaye wannan gurare?
Wala mai sauƙi ne.
Tunda tsaro ake buƙata.
Ai da DPO shi a ƙasa a ƙarshen shi, Duk abin da yake faruwa zan gaba wa shi kwamishina labari, kuma kwamishina ba zai ce ayi kaza a bar kaza, ayi kaza a bar kaza. Shi kuma kwamishina kuma sai ba ni labari ne, kuma labari kuma sai in ba mai girma Inspector General Police.
Idan akwai wani buƙata na al'amari na gaggawa. Yanzu misali kamar a ce sai aka ga wasu sun taho da yawa, tafiyarsa ɗaya ba a yadda da su ba misali, yana daga cikin sa idan shi ya kula haka.
Yawwa. Misali, aikin san dai a airport akwai kuma suna da nasu security din, shi ma na ƙara agaza musu ne to a tabbata an samu zaman lafiya a airport din, ya zama to da idan mu, to da doka ta ba mu damar wannan mu kula da lafiyar mutane da dukiyar su gaba ɗaya.
Eh, haka.
Duk da ke kana Najeriya, doka ta ba mu wannan dama din, section na 4 na Police Act and Regulation.
Ranka daɗe, duka dai bari in taho a airport akwai jami'an tsaro daban-daban, hadda duk da ɓangaren karnuka ma na rundunar 'yan sanda naku ne, akwai ɓangaren karnukan, akwai ɓangaren jirgin sama, duka dai a airport. Ga kuma shi ainihin mai kula da airport ɗin dama wannan sashin a ɓangaren a ƙarƙashin ka yake. To sai aka samu ɗan wata hatsaniya, misali ko yara sun tafi za su tafi makaranta, hatsaniya dai da ta kai ana buƙatar ku shigo ciki. Abin da yasa na sako wannan magana, na ga jami'an da suke iya faɗin suna da yawa, akwai masu kula da harkokin hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, akwai su kansu ma'aikatan iya faɗin masu kula da jirgin sama, kala-kala ne. To ta ina za a gane cewa wannan laifin 'yan sanda ne za su yi shi?
Ai kin ba kanki ansa.
Ranka
Kamar a sha'anin ƙwaya misali, NDLEA za su yi aikin su. Misali abin ala a ci sha'anin bindiga ne, ai aikin mu ne wannan. Ai kowa da aikin shagurin, kamar mai karne namu ne suke mana suke sniffer dogs mu suke shin abubuwa haka.
Abubuwa.
Kin to shi ma aikin mu ne. Amma misali a ce an samu ƙwaya din, kin akwai wani fahimtar juna tsakanin mu da duk wanda yake aiki a airport din, kuma haɗa na meeting gabaki ɗaya a ga ya za bullo wani abin ya taso, kowa kamar ba magana ba shi hannu ɗaya ba ɗaukan jinka. So don a samu zaman lafiya duk sai mai aiki saboda a samu zaman lafiya a wannan gurin gabaki ɗayan mu.
Idan
In ku gani ma a za ga iya force sojoji a gurin.
Akwai sojoji.
To aikin air force na ce, ban ce sojoji kala kala ba. Ai su air force To shi ne zage su ne ya gwaje a na sama.
Sojojin sama.
Kika su ne ai gidansu ne gabaki ɗaya.
To ranka daɗe, abin ne kam da mamaki a ce akwai 'yan sanda ma a airport.
Ai ba wanki.
Tunda harkar tsaro ce.
Harkar tsaro kuma ta kamar miki duk da aka ce magana kula da dukiya da rayuwar mutane, to za ki ga ɗan sanda. To doka ta ba mu wannan damar mu kula da rayuwar duk inda kake a Najeriya, doka ta ba mu wannan damar.
Wannan kamar mun kalli domestic ne. To kamar idan na tashi ne ƙasa da ƙasa na international, wannan kamar ya fi buƙatar tsaro. Tunda ni ina ga wasu ne za su shigo daga wata ƙasa ko kuma mutanen ƙasar nan ne za su tafi wata ƙasa. Wani irin ayyuka jami'an ka suke a wannan gurin shi kuma?
Shi ai na faɗa miki a dunkule, kula da lafiya da dukiyar mutane. Ai shi ne muke a dunkule faɗa miki.
Kawai za su dinga lura ne kalau.
Yawwa, kula da lafiya, dukiyar mutane. Mun wani bai taso ka kare doka, to ya kamata sai a bi ka'ida kuma a san abin da za a yi maka. Ai na muke magana a dunkule, wani ce kula da lafiyar dukiyar mutane, ai dogon sai a awa 2 ana magana ta.
Ranka daɗe, me alaƙar wannan ɓangaren naka to da Interpol kenan?
Interpol, aikin sa Interpol mene? International Police. Ya welcome. Ai gidan mutum International Police. Ta kin suna su International Police ne gabaki ɗaya. Kuma kamar yanzu a nan Najeriya, ai muna da representative mu wanda yake shine wannan yake wannan harka. Kamar yanzu mai gira Inspector General Police mu ai ba aiki a Interpol ba?
Shi ma.
A Najeriya yi? Kin ga yayi a Najeriya kuma ya fito waje, an tura shi yayi a guri kaza, yayi a guri kaza, har ya samu wani babban mukami.
Ai ya kai ka.
To kin gani?
To ranka daɗe, mun kalli ɓangaren airport, saura ɓangaren tashar jirgin ƙasa.
To.
Ganin cewa ma bata da yawa, yanzu ne take karuwa, da akwai aka bari, yanzu ne akwai. Kuma tashar jirgin ƙasan nan, ganin cewa kowa ya raja'a da shiga jirgi, musamman bari in ba da misali a nan haka, yawanci shine Kaduna. Akan samu ƙorafe-ƙorafe cewa ko an tara mutane a hanya, ganin cewa yanzu mutane sun daina bin hanyoyi sakamakon matsaloli nan da can, duk da dai iya ƙoƙarin da ake aga an magance matsala, amma ka san mutum in ya tsorata a abu. To daga ina 'yan sandan ku suke fara? Sai an shigo cikin tashan ne aikin su yake ko kwatin daga hanya?
A'a. Misali, za ki tafi tasha daga nan gurin, a ce daga nan kina headquarter din za ki tasha, ba ganin 'yan sandan hanya?
Ina ganin su. Ranka daɗe, amma
A ina zuwa, ina zuwa. Kin ga ai aiki ɗaya muke yi, ba bambanci. Aikin da nan ba hanya suke har zuwa can tasha, kuma kana zuwa kuma za ga akwai 'yan sandan ma ba tashar ma kuma. Kuma kai kuma ki manta ma kuma ai akwai 'yan sandan mu suke har suna bin jiragen ko?
Eh, haka. Eh, na gani.
Kin gani da idonki?
Eh, na gani.
To shi kenan.
Za su shiga cikin jirgi kan.
To kin gani da idonki.
To ai wani sa'in ba a cikin jirgin akan samu matsala ba, a hanya ne.
To ina zuwa. Kamar ki faɗa kina cewa abin da ya faru a baya. Ai wani mai girma minista ya magana. Mai girma shi kuma commissioner of police shi ma ya yi magana.
Na jihar Kaduna kenan.
Na jihar Kaduna. Kin zo da sun riga sun magana, sai ki koma record ɗin ga me suka ce. Na yi shiru ga wannan magana.
Ranka ya daɗe, ko wannan ai wani tattauna ce ta daban.
To.
Ka gaya mana dai dan mu ƙaru.
Aka shi an ai na faɗa miki, ai minista ya riga ga magana, an riga an kure.
Su da duk inda suke sanya ido ne aikin ku.
A ba san ido bai. Da kuma in ya kama mai kamo sai mai kamo. Muka idan mutum ya zama to ya yi laifi mun gan shi kuma sai mu ƙyale shi?
A'a, ba za a ƙyale. Amma dai sanya idanu ne.
A ga ba kai laifin ba ko?
Kai laifin.
A yawwa, kuma kake manta ba aikin dan sanda akwai na farin kaya, akwai kuma na uniform. Wannan mu ne a zahiri. Akwai kuma da suke su kuma a ɓoye.
Kuma za a same su a cikin airport.
Duk ba ni ba ki same su ba, madam.
To ranka daɗe, mu dawo.
A kan manta kuma shi ma wannan railway din. Ai muna da commissioner of police. Shi ne kula da su ko ina. Muna da commissioner of police, muna da area commander, muna a Hausance kawai kun ce kuma kamar da DPO na railway. Da kowa zai fi fahimta kenan. DPO na railway.
Ka san mutane.
To yanzu misali mu koma Kano da ke. In kin tuna a Kano, akwai makeken office na DPO ko? Railway. Kin tuna office? Kuma kusa da wannan ofishin ma akwai barakin 'yan sandan railway. Kin tuna? Kin tuna? To kusan duk haka muke da su gurare daban-daban daban-daban. In kin je kamar ma akwai.
Shi kuma kwamishinan 'yan sandan railway ina yake zama? Shi ma a Lagos?
Shi ma yana zaune a Lagos.
Tsaron kada me yasa aka zaɓa a basu a Lagos?
Kin gane ko? Aikin sun da aka fara towa da ga wakil kuɗin 'yan sanda ba tana Lagos ba ne?
Haka.
Haka ne?
Haka ne.
Haka ne ko? To shi na baki amsa kenan.
Saboda haka sai ake ganin bari a basu a can tafi jama'a ma.
Ba magana tafi jama'a ba ne, magana for time being ne a ga me yafi dacewa.
Tunda akwai buƙatar a samu ƙari da yawa.
Aikin ƙarin da ake samu shine ana ƙara creating area commanders akan hanyar railway.
Haka dai.
Tunda area commander shine kamar assistant commissioner of police mai kula da jami'a wuri kaza da kaza da kaza da kaza.
Wannan shine mai kula da tashar jirgin ƙasa.
Kaza ta guri kaza, ai kamar ai kowane shashi shashi ne. Aka sami ai assistant commissioner of police zai zama ta kula shashi kaza, an samu commissioner of police ya kula shashi kaza.
Ranka daɗe, bari mu ɗan taɓa ƙorafi. Tunda dai ɓangaren ka ne yake da alhakin hukunta masu laifi. Akan samu ƙorafe-ƙorafe musamman ma ga ƙananan jami'an 'yan sanda. Don idan ka bibiya ka bi duka matsalolin sai ka ga ko a ce sun ɗauki doka a hannunsu ganin cewa suna da wannan kayan sarki a jikinsu kuma da bindiga. Shin ni kowa ake ba dama ya riƙe bindiga ne?
Yawwa, alhamdulillah. Madam, a ba kowa tuka mota?
A'a, ba zai yi ba.
To Ana zuwa.
Sai a'a.
Ai sai ka je ka koya ko?
Sai ka koya.
To alhamdulillah, to in ka iya, kin ga misali yanzu idan aka ɗauki mutum aikin ɗan sanda ko? Ana cewa ana zuwa gurin da ake harbe-harben bindiga. Mutum ya harba ɗaya, biyu, uku, so huɗu, ya ga yaya ya iya kaza da kaza kafin a fara bashi bindiga ko? Da aka bashi bindiga kuma ya fito, sai kuma a ƙara sa masa ido ko? A ga ya yake magana bindigar. Kamar ƙorafi ƙorafi kamar ka sani shine ko? Akwai magana wake ɗaya ɓata gari. To in ɗaya yayi sai a ta zuzuta abu. Wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, amma abu ɗayan za ta faɗa fa. Kuma kin san kamar magana Bahaushe shine idan kai abu ɗan ƙanƙani wani fahimta wani kuma sai ɗan ƙara gishiri, shi ma sai na ƙara gishiri, wani sai ƙara gishiri, kama an kar sai ga ya zama ma keke wanda ƙanƙani shi ya fara yanzu ya zama to gashi ya zama ɓule an ƙara gishiri, an ƙara gishiri, ya zama to ya girma da yawa.
Haka, amma ranka daɗe, kamar yadda ka ce koya musu ake su iya, a ga wane ya ƙware zai iya, babu buƙatar a musu gwajin ƙwaƙwalwa? Saboda ita bindiga ina ga ya kamata, ba aiki na ba ne ranka daɗe. A tunanina kar zuciya ko wani ganin ina takamar kawai wani ya harba, wani sai zai iya harba bindiga yadda ya ga dama tunda shi ya ƙware. Akwai buƙatar a yi musu gwajin ƙwaƙwalwa ko babu buƙatar haka?
Misali yanzu a gurguje. Yanzu kwana da aka ɗauki 'yan sanda wancan wanda suke suna undergoing training ko?
Eh, haka.
Ai an kai su asibiti ko? An gwada lafiyoyinsu ko?
A wurin ɗaukan ma da yake na halarta.
Kin ba kin sani? To kin na baki an baki na baki ansa kenan ko?
Tun daga nan
an fara ai ana gwada lafiyar mutum a ga yaya yake lafiyar shi. Ko kuma kamar ka sani shine abin da faɗa da farko, wake ɗaya ɓata gari.
Haka ne.
So ba a ci gaba ki ɗaya an zama kwandem inda duk muna harbe harbe Da ai da garin ya ɓaci. To ai lon ya ɗan faru ƙwaya ɗayan ne sai ki faɗa.
Ranka daɗe, wani sa'in gaskiya ya fi ɗaya fa.
A'a no, a to ina za ba lissafa mun mana. Gashi yanzu misali, sai ki wata, yanzu misali sai ki wata 10 baki ji ko ɗaya ba.
Eh, haka haka. Ran da ɗaya ya.
Amma in ɗayan ya faru, to duk sai ke ki faɗa, in ce ta faɗa, sai kuma other television su faɗa, sai kuma abu in ke faɗa yau, ke na ki faɗa yau, wani gobe zai faɗa, wani jibi zai faɗa, wani gata zai faɗa, kuma duk ana ƙara gishiri, ana ƙara gishiri, ana ƙara gishiri.
Haka.
Wasu ba ce ga baki ɗaya ba, ban ce ga baki ɗaya ba, ban ce ga baki ɗaya, ana ƙara gishiri, sai kuma ka ji abin kulli kai a sabo yake a gurin ka. Wannan ya ce Gambo ne ya harbe, misali, abin Allah ya kiyaye, ko kuma John ya harbe. Ana sai wani ya ce ai Gambo da John suka kin ke ɗaya ki faɗa, sai a ce Gambo da John. Wani ka ce ai Gambo da John kuma da Ezekiel, ko kuma Gambo da Muhammad. Duk abu yana ta ƙara gaba, yana ƙara faɗi. Ba sha ne gaba ki ɗaya fa. A wani lokacin hakan yakan faru, nake tsammani. Ke za ki fi ni sani.
A ranka daɗe, akwai akan samu ƙorafe-ƙorafe, musamman ƙorafe-ƙorafen in ka ga sai ka ga ƙananan jami'an 'yan sanda ne suka fi aikata laifin nan.
To. To za ki ji na zuwa. A wasu faɗa, kin ga me ake cewa ne? Akwai maganar Bature, two wrongs does not make a right.
Haka.
Two wrong, misali 'yan sanda suna lafiya, suka ba daidai ba. Ai akwai abin da ya kamata ka yi don a yi magani, ba sai ka ji ba sai an ja da nisa ba.
Eh, akwai wani abu da akan yi shi na sirri don za.
Ba na sirri ba ne. Yanzu misali ɗan sandan ka yi laifi, ya yi maka laifi wanda ka ji daɗi ba. Ai ga DPO, kaka kula shi. Sai ka je ka ji DPO ga abin ɗan sanda min kaza da kaza da kaza da kaza. In ba gansu ba akwai area commander. In ba gansu ba akwai commissioner of police. In ba gansu ba ga AIG.
Gaba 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 nan.
Haka sai ka zo an samu abu lafiya, amma shi ya taso, kai ka taso.
Wannan shine dalilin gabatar da shirinmu na ɗan sanda abokin kwa, domin jama'a suna tsorata da ɗan sanda. Da sun ga ɗan sanda sai su ji tsoro. Masu kallon mu, idan kuna bibiye da mu, muna tattaunawa akan sashi-sashi da suke ɓangaren shi da kuma abin da ya shafi jami'an da suke ƙarƙashin sa.
Ni babban Inspector General na 'yan sandan ƙasar Najeriya, Muhammadu Abubakar Adamu MNI. Ina kallon shirin ɗan sanda abokin kowa daga tashar NTA Hausa. Ina son duk ku dinga kallon shirin da yake zuwa muku a duk mako.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. DIG, na dai ina kan korafi. Shin kamar yadda kuke manya a kirawo su, a tattauna da su, a ba su horo, a ƙara musu sani akan wani abu ko wani in sabon al'amari ya zo a zo. Duk dai babban jikon aikin ɗan sanda shine samar da tsaro da kare dukiyoyin al'umma. Shi kuma mutumin da yake tsoron ka ba zai zo kusa da kai ba. Amma idan ya fahimce ka zai iya gaya maka wani sirri ma da wannan rahoton da in ya baka zai taimaka wurin samun wani mataki akan tsaro, tun da shi ne shi sa ku fito da wannan. Shekarar da ta gabata an yi Operation Puff Adder, wannan kuma ana community policing. Shin waɗannan ƙananan 'yan sanda sun fi zama cikin al'umma? Su ne za ka gansu suna gurin mai sai da ƙosai, mai sai da abinci. Ta hanyar haka za su samu wani rahoto da zai amfani ƙasa ga baki ɗaya, ba ma ɓangaren da suke ba, ba jihar ba. Shin kukan shirya musu wani taro na musamman banda wanda sukan yi na baturen ɗan sanda, wato DPO su, ko kuma mu ce na kwamishinan 'yan sanda, su gan ku kuɗin manyan su? Kasan akwai wani da in ka ga wani ma sai ka samu kwanciyar hankali a kai, a wane ne da kan shi yake mun jawabi. Kukan gayyace su ko ku halarci gurin ku ce yau su zami wa tattauna, wannan za mu yi ta ne akan daga constable zuwa inspector. Yanzu misali a ce yadda ake shirya taro na musamman, musamman bari in ce kwamishinonin 'yan sanda sukan zo da ku su tattauna. A jihohi kuma kwamishinan 'yan sanda kila in an gama shi ma yana tara lokaci-lokaci, akan ce an shiga conference, wasu sukan yi sau biyu a sati, wani sau ɗaya. Haka shi ma baturen 'yan sanda wato DPO da ya fi kusanci da al'umma. Su wa'annan ƙananan yara aikin nan ba zai yi wasi da su. Shin ku da kanku manya babu wani lokaci da za ku ce yau bari mu gayyato su su zo a tattauna da su, a yi musu jawabi?
To aiki abu ya ji an ƙure ma maganar. Mai girma Sojan Ofolo da ke ma kin da ke aka je Maiduguri. Bai tattara sai ya musu magana ba?
Ya musu.
To kuma duk faɗa mun sashi na Najeriya wanda shi mai girma Sojan Ofolo bai je ya musu magana ba.
Ya.
Takin kakat kenan. Tunda IG ya je yayi, wa kuma ya rage?
To ranka
Ai maganar lokaci ne kurun ko? Kaga ai yanzu misali IG ya je, na ne bai je ba?
Babu.
Gaskiya kusan ko
To ai an gure kenan. Ya faɗa musu ga abin da yake so, ga abin da ba a so.
Ga mai korafi ma ya
Ga mai korafi kuma ya korafi a gaban kuma kin ji da kunnen ki. Abin da yake faruwa shine, kin gane ko, a ce IG misali shi kanshi ya fita ya je ya dawo ya musu wannan abubuwa. Commissioner of police shi ma yana wannan. Shi ma assistant general police shi ma yana wannan. Jifa jifa mu ma muna yin wannan, muna zuwa mu je mu musu magana.
ɓangarorin
Shi kuma dama commissioner wannan aikin shi ne a kullum. Abin san ce aikin shi ne a kullum, zai ce area commander, kai ka je ka yi. Kun sa zan zo in samu lokaci zan zo in yi. Kai kamata IG duk abin da yake aikin shi yake masa yana masa yawa, amma yana bari je wannan. To waye rage?
Haka.
Waye rage?
Gaskiya sai dai ko ku kuma ƙara.
A ana yi.
Ranka daɗe, ta ya kake samun rahotanni daga kwamishinonin 'yan sanda, misali mai kula da tashar jirgin sama da kuma tashar jirgin ƙasa?
Ta wani aikin mai sauƙi ne, madam. Kina da waya hannunki? Kina da waya hannunki? Kina samun text message?
Eh.
To shi zaka samu breaking news kenan ko? Abu na fada dumi dumin shi. To nan da nan zaka samu ga abin da yake faruwa, ga shiga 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 shi kafin takarda rubuto kuma. Kuma lokacin in ka samu wannan kuma sai ka kori ka turawa na gaban ka ya sani.
Kullum.
Kusan kullum.
Za su ce man gashi.
Ai kullum aikin ɗan sanda, kina jina ko? Duk abin da yake faruwa sai an turo Abuja. Abuja sai ta san abin da yake faruwa a duk da yake faruwa mai muhimmi za a turo Abuja.
Idan na buƙata a zartar da hukuncin cikin gaggawa ne, sai a aiwatar da shi. Idan kuma na kawai a yi shiru ne mu ji me ake ciki kawai, shi kenan.
A'a, kin ga ba zan faɗi wannan magana fara ɗaya ba. Ke a gurin ki zai zama tuba na gaggawa ba ne, ko a gurin zai zama na gaggawa. Kin gani ko akwai fahimta.
Akwai al'amarin da ni zan gan shi.
Akwai mai Ke za gan shi ba haka, mu ko za mu gan shi da bambanci. Saboda haka wannan magana a ƙyale ta. Kin san wasu abu yana farawa da ƙasa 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 ƙasa. Idan ka ga na ƙarshen sai ka ɗauka ai an ƙure. Amma ka bi asalin abu sai ka ai ƙanƙani ya fara kafin ya zama haka. Amma in ka zo wani abu an ga a'a irin wannan ya taso, ya kamata a abin tun yana ƙanƙani, sai ka gama abin yana ƙanƙani. To haka wannan magana ba zan faɗi, ba zan magana kan wannan abin da ke faɗa ba yanzu. So kin ga maganar security sai ka yi zauna ka tattauna ta, ka wawwatsa ta, ka faffasa ta, ka ga me ya dace ka yi kafin ka san abin da za ka yi. Sai aka yi abin da ya faru shekaran jiya, abin da ya faru jiya, kuma kai abin me zai faru gobe.
Haka. To Allah dai ya tabbatar mana da tsaro.
Amin.
Masu kallo da sauraron tashar NTA Hausa a cikin shirin ɗan sanda abokin kowa. A wannan mako ma a nan za mu yi ban kwana da DIG Abdul Dahir Danwawo MNI DIGA, inda kun ji karkarewar shirin namu inda ya ja hankalin jami'ansa da yadda idan ma misali wanda suka fi mu'amala da mutane, kana tafiya a hanya an ce stop and search nan, masu tsayawa su duba ko takardun motar ka ko kuma wani abu, akan aikin su suke. Amma abin da yasa suka fi samun matsaloli da al'umma, yadda suke gabatar da aikin. Ya yi musu jan hankali akan su kula, duk mutumin da kai wa lafazi mai kyau, ko da mai laifi ne, zaka ga cikin sauƙi zaka kama shi. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ɗan sanda abokin kowa ya zo gare ku, ni da na gabatar Aisha Abubakar Muhammad nake cewa a kasance mako na gaba domin ganin wani shirin. Ranka daɗe, wannan shiri yana maka fatan alheri.
To alhamdulillah, madalla, na gode, kuma ina fata kuma mutane sai su ƙara jajircewa su taimaka mana, saboda maganar security ba mu kaɗai ba ne, aikin kowa da kowa ne. Allah ya mana jagora gaba ki ɗaya.
To mun gode. Masu kallo, bisala.